كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Assalamu alaikum ya musulmi. Dukkan godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki, tsira da aminci su tabbata ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Bayan haka, tsawon lokaci kamar yadda kuka sani ba na nan, na yi tafiya. Sakamakon haka ya sa muryata ta dashe ma waɗansu, wadda saƙon da muke isarwa a wannan masallaci namu mai albarka da ke cikin garin Bauchi sai ya yanke. To Allah da ikonsa gashi na dawo kuma lafiya. Abubuwan da muka saba yi insha Allah za su ci gaba. Sai dai kamar yadda kuka sani, na dawo na tarar da wani abu, shine rasuwan malami daga cikin malamai na ƙasar nan waɗanda suka shahara akan da'awa, shine Sheikh Abubakar Giro Argungu. Allah ya masa rasuwa, Allah ya ji kansa. Ina so dan an yi bayani akan abubuwan da suka faru tsakanina da shi da kuma ɗan bambance da yake tsakanina da shi da kuma irin zaton da nake masa da kuma fahimtar da nake masa a wannan majal na da'awa. Amma kafin nan ina son ɗan ja hankali kan abin da ya shafi sallar janaza da kuma ɗaukan gawa zuwa makabarta, saboda lura da abubuwan da yake faruwa na jahilci da rashin sanin addini da yake haifar da waɗannan abubuwa da ake yin su in an yi mutuwa. A nan nake ganin cewa wajibi ne kan malamai, musamman na sunna, waɗanda suke kira zuwa ga sunna, lalle ne su tashi bayan karantar da tauhidi su karantar da mutane abubuwa na hukunce-hukuncen addini da ya shafi sallan janaza, da ya shafi sallah irin na tahajjudi, sallah irin na tarawihi, istisqa, kusufin shams, kusufin kamar, da dai sauran waɗannan ibadudduka. Lalle ne a karantar da mutane, tare da cewan matsalan shine mutanen da za a karantar da su ba su da sha'awan karatun, ba su sha'awan kuma su je wurin da za a karantar da su. Wannan ya haifar da matsala, majoratin mutane ba su san addini ba, sai sa taɓar gaza da ruɗu da hayaniya yayi yawa a cikin ayyukan na ibadan da ake gabatarwa yau. Ba daidai ba ne idan an yi mutuwa mutane su je su kewaye gawa suna turereniya don shaharan wadda ya mutu, don shahararsa ko don kyakkyawan zato da ake masa, su je suna turereniya har suna ƙoƙarin take junansu ko bankaɗe su a ɗan ‘yan uwansu ko junansu wajen ɗaukan gawansa ko ƙoƙarin sa shi a rami. Wannan aikin jahilci ne, mai ilimi ba zai haka ba. Har ma waɗansu ma su yi ƙoƙarin cewa wai dole sai sun taɓa gawar ko da hannu ko sun Nemi albarkacinta. Wannan aiki ne na 'yan bid'a da kuma jahilai. Musulunci bai san da wannan ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya fi kowa shahara, ya fi kowa ɗaukaka cikin wannan al'umma, amma da ya rasu ba ya masa haka ba. Hasali ma gawarsa aka ajiye, ɗaiɗaiku suna shiga, suna masa addu'a, suna fita. Ba wanda ya zo yana irin waɗannan abubuwa da muke gani yanzu ake yi a wajen sallan janaza. A zo ta ɗaukan hotuna, bidiyo, cikin kabarin ma a ɗauka, gawan ma a ɗauka, ɗaukanta ma a ɗauka duka. Ina za mu, ya alal ajab, ina za mu je da irin waɗannan abubuwa? Kai ka ce wajen janaza ya zama wajen biki, wajen ɗaurin aure, wajen bukukuwa. Mutuwa ba ta zama darasi wa mutane. Mutuwa ba ta taushe zukatan mutane. Zuciyar ta bushe, wa hiya kal hijara aw ashaddu qaswa. Zukatan mutane ya bushe kaman dutse, kai ka ce yafi dutse ma. Abin da ake a wajen mutuwa ba daidai ba ne wannan abin da ake. Sallan janaza in ka samu kayi, alhamdulillah, kana da lada. In baka samu ba, ba komai a kanka, fardu kifaya ne. In ka raka shi makabarta, kana da lada. In baka raka shi makabarta ba, ba komai a kanka, fardu kifaya ne. Ka je kana shafan kabarinsa ma, ko kana shafan makaran da aka ɗauke shi ko jikinsa, wannan bid'a ne, bid'a ne. Magabata ba san da wannan ba, kuma zai kai ga shirka. Shirka kuma tana ɓata addini. Ku dubi yanzu rashin adalci da 'yan bidiya suka yi wa Shekul Islami Ibn Taimiyya. Ibn Abdulhadi, wadda wani littafi da ake ce masa Al'uqudu Durriya, littafi ne da ya rubuta shi akan rayuwar Ibn Taimiyya. Ya kawo dukkan abubuwan da aka faɗa a kansa ko aka yi masa, musamman ma lokacin da ya mutu. Aka samu jahilai suna zuwa suna wasu abubuwan da bai dace ba a jikin janazarsa, a jikin gawarsa, abubuwan da ya saba ma shari'a. Wanda kuma Shekul Islam Ibn Taymiyyah bai karantar da wannan ba, bai karantar da wannan ba. Ya ma yaƙi waɗannan abubuwa na shirkiyat ɗin, ya yaƙa. Amma 'yan bidiya sai suka suna karanta, suna cewa ai an yi wa Shekul Islam Ibn Taymiyyah kaza, an masa kaza, an masa kaza. To an masa kaza, shi ya karantar, shi ya ce a yi masa. Yanzu Nasiru Kabara na Kano, lokacin da ya mutu, ai an ga abin da aka yi. Hatta makararsa, makarar da aka ɗauke shi aka yi da ita, kakkarya ta aka yi, ana tabarruki da ita. To yanzu wannan sai mu ce laifinsa ne? A zai iya zama yana da laifi, amma sai na maka bayani. Bayanin menene? Idan ya san al'adan garinsu na Kano ko al'adan ƙasar Hausa, idan mutum ya mutu ana irin waɗannan abubuwa da ya saba ba shari'a, ya ja baki ya yi shiru, bai karantar ba, aka zo aka yi masa, to sai Allah ya kama shi. To yanzu ya kamata sai a dubi rayuwarsa, shin ya yaƙi waɗannan abubuwa, ya yi faɗa da waɗannan bidiyoyi, ya yi faɗa da wannan shirka? In ya yi faɗa da su aka zo aka yi masa, ya kuɓuta. In bai yi faɗa da su ba aka zo aka yi masa, to da aka kama shi. Me hujjan wannan? Hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cikin Sahih Buhari. Manzon Allah ce innal mayyita la yu'azzabu fi qabrihi bi bukai ahlihi alaihi. Manzon Allah ce lalle macece za a yi masa azaba a kabarinsa a lokacin da aka kai shi, mutanen gidan suke kururuwa suke ihu, to sai an masa azaba. To da malamai suka ce a to ai kukan nan ba shi yayi ba, ba shi ya ce a yi ba, ba wasiya ba, kuma wala taziru waziratun wuzra ukhra wa an laysa lil insani illa ma sa'a wa anna sa'yahu sawfa yura thumma yujzahu al jazaa al awfa. Allah ce ba ma kama mutum da wani abu da wani laifi sai abin da ya aikata. Abin da ka aikata shi za a maka sakamako a kai, ko na alheri ko na sharri. To gashi ya mutu, iyalan gidan sun yi kuka, kuma aka ce za a yi masa azaba. Itimin kenan kaga kamar za a yi masa azaba da laifin wasu da suka aikata. Malamai suka ce a'a, bayani a nan shine idan wannan mamaci Da aka yi da za a masa azaba a kai, idan ya kasance a rayuwarsa ya san cewa jahilai suna irin waɗannan abubuwa, a garinsu ana waɗannan abubuwa na ihu da kururuwa, bai taɓa hanawa ba, bai taɓa inkari ba, har ya mutu. Da ya mutu kuma aka zo aka yi masa, to sai an azabtar da shi. Amma in ya inkari aka zo aka yi masa, to ba za a kama shi ba dan bai da laifi. Sai sa muke roƙonku, in Allah ya sa mun cika ko na cika, waɗannan abubuwa da ake yi a kabari, ni ban ci a yi mun ba, na barranta. In ka zo ka yi, insha Allah ba da kama da laifi, don na faɗa, na kai na sha faɗa ma a nan irin waɗannan abubuwa na bidiyoyi da ake. To a wannan ne idan mutum mai karantarwa ya karantar, aka zo aka saba, aka saba aka yi masa, shikenan ba a kama shi da laifi ba. To Shekul Islami Ibn Taymiyya ya karantar, ya yaƙi wannan mummuna al'ada ta bid'a da shirka da neman tabarrukin wani, ko kokuwa da ihu, ko shan ruwan gawa, gawan da aka wanke mutum a sha ko ya lola da shi, ya tsoratar, ya karantar. To sai jahilai suka zo suka yi masa, me laifinsa a ciki? To amma yan bidiya suna cewa ga Ibn Taymiyya an masa kaza, an masa kaza. To shi yayi, shi ya ce a yi masa, kuma ya yaƙi abun ma. To da yan bidiya ba su da adalci, dillale ne na sharri. Abinda ba shi yayi ba, kuma littafin ma ba shi ya rubuta ba. Ibn Abdulhadi ya rubuta duk abubuwan da aka yi masa ne radda ya mutu zuwa makabartarsa, ya kawo shi da mai kyau da mara kyau. Dama da aka rubuta tarihin mutum, dole da ka tabo da abubuwan da aka yi masa mai kyau ko mara kyau, tarihi kake faɗa, ba kana ware a yayi abu kaza mai kyau ko yayi kaza ba mai kyau ba, shi ba ne. Saboda hakan nan mutane ku ji tsoron Allah. Ba daidai ne idan wani malami ko wani mai sarauta ko wani mai mukami ya mutu cikin al'umma, ku zo kuna harigido da hayaniya da ayyuka na jahilci a jikin gawarsa ba. Wannan aikin jahilai ne, mai ilimi ba zai haka ba. In baka samu ka je jikin kabarinsa ba, to sai me? Ko baka ɗauki gawarsa ba, to sai me? Sai me? Amma mutane ya yi ta kokuwa, yana tura mutane wai sai ya ji ya taɓa makaran, sai ya ta tura mutane wai sai ya ji ya ɗauki gawan shi ma. Kaga mutum sama da 100 a jikin gawa ɗaya ana ta tura reniya. Wannan ba jahili ba zai yi wannan, in ba jahili ba. Malamai wajibi ne karantar da mutane me addini, me addini, me ba addini ba. Duk lokacin da wani malami ko wani shararre ya mutu, sai kaga an yi irin waɗannan abubuwa na bidiyoyi da shirka da jahilci. Ba daidai ba ne. Hata aka je tura ƙasan kabarin ma, in ka samu dama sunna ne ka tura, manzo Allah ya karanta. In baka samu ba shikenan, ka tafi abun ka, magana ta kare. Ka yi ta'aziyya ma iyalansa a nan makabarta ma za ka yi musu ta'aziyya, ka tafi gida abun ka, ba sai ka je gidansu ba, ai ka je gidan mamacin ba. To amma yau riya da son a sani ya cika ma sallan janaza. Wani in ya zo wurin ma so yake a san ya zo, wani ma alfahari yake, ai mu muka ɗauki gawan. To so what? In kai ka ɗauki gawan sai me? Wallahi mutane su ji tsoron Allah, kuma malamai su karantar da mutane me addini. Saboda haka wannan fadakarwa ne da nake so in yi. Abubuwan da ake a wajen mutuwa ba daidai ba ne. Bari je magana ta gaba. Shi Malam Abubakar Giro, wallahi na iya zatona, a iya zatona kuma a zahiri ina masa kyakkyawan zato cewa abubuwan sai na yi ne don Allah. Kun san irin abubuwan suna da alama. Me yasa nake masa wannan zato? Tare da cewa akwai wuraren da mun saba da ni da shi. Daga cikin abubuwan da muka saba da shi babu laifi in faɗe su. Daga ciki akwai ta'ifiya, ƙungiya. Fahimtarsa da fahimta na kan ƙungiya ba daidai ba ne. Ni ban yarda da kowace ƙungiya ba in dai an kira ta da sunan addini. To amma shi a rayuwarsa ta da'awa ya karkata zuwa ga ƙungiya, wannan kowa ya sani. To karkatarsa zuwa ga ƙungiya kuma ba shi dai sa a ce ba mutumin kirki ba ne, ba shi dai sa a ce ba mutumin kirki ba ne. Karkata zuwa ga ƙungiya kuskure ne, kuma duka mu muna kuskure. Haka ne? Mu ma akwai kurakuran da muke yi.
So abu na biyu akan abin da ya shafi hoto, don ina ganin yawan hotunansa a social media, ban taba jin hurucinsa kan abin da ya faɗa game da hoto ba, amma ga ina ganin hotunansa da ake ɗauka kuma da saninsa. Kuma maganar matsalar hoto, hadisan hoto in suna wuce mutawatir sun wuce tawatur yawansu, hadisai ne burjik. Duk wani tawili da zaka yi ba ta wanda aka fitar da hoto cikin haramun, don hadisai ne rututu, duk littafin hadisai da suka ruwaito su. To waɗansu malaman sun ja baki sun yi gom, ba su ce komai ba kan hoto, suna ci gaba da ɗauka har abin aka san su da shi. Wasu kuma bayan suna ɗauka sun fito ma suna kare abin da ƙarya da gaskiya. Ci a hoto sai mai inuwa ne, ko kuwa hoto irin wannan na kyamara ba da shi ake nufi ba. Duk wannan maganar da suke yi ba ɗaya daga wajen Allah ko wajen manzon Allah, ra'ayinsu ne kawai, ba ɗaya. Duk tawulcin da malami yake akan hoto, billahi alladhi la ilaha ba zai kawo maka hadisi ko mai rauni ba da wani sahabi ya tawilin sa ko manzo Allah ya tawilin sa don ya fitar da shi daga cikin haramci, ko a rarrabe na kyamara, ko a rarrabe na waya, ko a rarrabe na drawing, babu shi. Manzo Allah kawai umuman yayi, ya ce kullu musawwirin finnari, duk mai hoto yana wuta. Yayi amfani da alfazul umum. Ga sunan hadisai rututu, in suna wuce tawatur ma sun wuce. Haka duk tawilin da malami zai yi bai sai fitar da hoto a wajen haramun ba. To amma shi Abubakar Giro ban taba jin maganan da ya faɗa sarahatan akan abin da ya shafi hoto ba, amma aikace na yi. Sai mu ce to Allah ya gafarta masa, Allah ya gafarta masa. Abubuwa nasa ko masu kyau wanda zan iya tunawa, akwai ƙoƙarin kira zuwa ga tauhidi. Ni dai a malaman izala, ni ba a sani na, idan mutum ya faɗi abin da ya sani bai yi laifi ba. Kuma wala nuzaki alallahi ahad, ba wanda za mu tsarkake. Amma dai ni a sani na a malaman izala ba wanda ya yi gwagwarmaya kira wajen tauhidi ya fi ba da ƙarfi kamar sa. Wannan har ga Allah zan ba da shaida wannan gaban Allah, ni abin da na sani kenan. Wajen tauhidi ya yi ƙoƙari. Abu na biyu, wajen ƙoƙarin tafiye-tafiye wajen kira zuwa ga tauhidin nan, ni ban san wanda ya kamansa ba. Wannan ina yaba masa akan wannan ƙwarai da gaske. Kun san shi tauhidi yakan zama sanadiyan a gafarta wa mutum ma kurakuransa, kamar da manzo Allah ya tabbatar a hadisul bitaqa. Tauhidi, falalan tauhidi yakan sa a gafarta wa mutum kurakuransa da zunubinsa. To Allah ya sa kira da ya zuwa ga tauhidi ya gafarta masa kurakuransa da zunubansa, mu ma Allah ya gafarta mana namu. Abu na biyu da nake cewa shine ga dukkan alamu akwai ikhlasi ga aikinsa. Akwai dalili akan haka, domin yana daga cikin yadda ake gane ikilasin mutum da yi don Allah shine in yayi kuskure ya dawo ba tare da takabburanci ko wani kauce-kauce ba. To wallahi Sheikh Abubakar Giro Argungun yana da cin waɗanda shaide shi akan wannan. In ya fahimci kuskure yana dawowa. Sai na gane cewa duk abin da yake yana iyakan fahimtarsa ce. To idan mutum yana yi tsakani da Allah, yana abu iyakan fahimtarsa, ko ya yi kuskure Allah dai gafarta masa. In dai dan iya kan fahimtanka kai kuma fahimtanka kenan, amma kash sai aka samu kayi kuskure, to Allah dai gafarta maka. Sai sa manzo Allah yake cewa ya zashtahada al-hakimu fa asaba falahu ajrani wa idza shahada fa aqta falahu ajrun wahid. Idan malami yayi wani abu bisa fahimtansa, bisa ijtihadinsa, ya dace haka shari'a take so, haka Allah yake so, yana da lada biyu. In yayi kuskure ma da ba shi lada ɗaya. To wallahi Sheikh Abubakar Giro Argungun ina masa kyakkyawan zaton iyakan fahimtar sai yake don Allah yake. Kun san dalili? Abin da ya faru tsakanina da shi kamar shekara 25 da suka wuce, na mayar masa da raddi mai zafi a wannan inda nake zaunan nan, wadda ni kaina da na zo na saurari abun daga baya na ce kai Malam Idris ka yi tsanani. Na ce na yi tsanani. Me yasa na mayar wa Sheikh Abubakar Giro raddi mai zafi. Wallahi abinda aka sa ƙungiyar Izala ta nan Bauchi ta saba yi shi suka yi. Me suka saba? Haɗa ni da malamai. Duk wani malami da ya shahara in ya zo Bauchi sai sun yi ƙoƙarin haɗa ni faɗa da shi. Ya faru akan Dr. Alhassan Sa'idu na Jos, abokin karatuna ne, mun yi Bayero University da shi, jirgi ɗaya ma muka tafi Madina da shi, da za mu tafi Islamic University. Amma ya san ni na san shi, amma sai da ƙungiyar Izala ta Bauchi ta haɗa mu da shi. Yayi wani babban kuskure, Allah ya gafarta masa. Kun sa kuskuren da yayi? Akwai wani wa'azi na ƙasa da suke a nan Bauchi. Ya hau kan platform ɗinsu ya yi wa'azi, har ya sauka lafiya ƙalau, ya gama wa'azinsa. Sai wanda cikinsu ya zo, na ga bidiyon, sai ya zo kunnensa, ya ɗauki 'yan mintuna yana gaya masa magana ɗarab, sai ya sake komawa kan platform ya ce akwai saƙon da bai isar ba. Yana hawa sai ce akwai wani malami a garin nan, yana nufin ni kenan, ya ce a yi alola da Coca-Cola har da zoɓo da matsumi. Da Allah kun taba jin wani a bakina? Kun taba ji? In kun ji kuka ruba mun asiri to badan ci Allah ya tsine muku albarka. To ya kai shi ya ji, wa ya gaya masa? Wa ya gaya masa? Kuskurensa rashin bincike. Tunda mun rabu da kai a Madina lafiya, na ma riga shi gamawa ma, saboda lokacin yana wani kusa a Bayero University, ya nemi a masa tajmidi, an dakatar, sai da ya dawo ya karasa ya koma, ni ina can. Ya san hali na, san ɗabi'ata. To da na dawo aka ce maka na canja a yadda ka sani, me ya kamata ka yi? Albahas. Ina Bauchi, ka zo Bauchi, sai ka zo ka bincika, malam ga maganganun da aka faɗa a kanka, me gaskiyar su? Ka ga na gaya ma kana da hujja, ka je ka koma kan platform ka faɗi abin da ka ji a bakin, amma bai haka ba. Alhassan Sa'idu, Allah ya gafarta masa. Albanin Zaria an so a haɗa mu faɗa da shi iyaka, amma shi sai yi dabara, sai yi bincike, maganganu munana sun kai masa a kaina, sai tashi zo ya same ni har gida, ce malam an ce kaza, an ce kaza a kanka. Na ce masa to abubuwan da aka faɗa ka ji su a kasa ɗina? Ya ce bai ji ba. Ya ce rashin jinsa ne ma ya kawo ni. Na ce masa duk abubuwan da ake faɗa ƙarya ne. Sakamakon haka ya kulla kyakkyawan alaƙa da ni, kai aboki ma ni ne mai masaukinsa in ya zo. A wannan gurin da nake sau nawa ya zo ya karatu? Da yawa. Kai sai da ma almajiransu suka zo nan Bauchi ya turo su su yi bincike a kaina, suka sauka wajen 'yan izala ɗin, suka yi suka yi a kawo su nan, aka ki kawo su. Sai da suka yi bankwana da su, 'yan izala sun raka su har can wajen gari, sun basu akan sun tafi. Su 'yan izala sun koma suka biyo hanya suna tambaya, aka kawo su har gidana. Suka ce malam kaji mun sauka wajen 'yan izala, mun yi mun yi su kawo mu sun ki. Sai da suka raka mu bayan mun tafi tukuna muka biyo hanya muke tambaya kawo mu Dutsen Tanshi. Na karbe su hannu biyu biyu, sai koma suka bai mu Albani labari, shine ma ya zo. Su sun zama kamar advance party ne. To amma duk da Albanin nan bayan ya bani kyakkyawan fahimta, ni ne mai masaukinsa, amma waɗannan 'yan izala na Bauchi sai da suka tafi nan takanas ta Kano, suka tafi Zaria wurinsa. Kai har ma da iyatu sun san maganar, zo suka gayyato shi. Ku duba da masallacin Tarsuba ɗin tsakani na da shi yanzu bai kai mita 100 ba, kwata kwata bai wuce mita 50 ba in ya kai. Kawai kwatsam da asuba sai na ji Albani yana karatu a wurin, yana muhadara. Na ce a wannan kamar muryan Albani. Sai ka ce ai shi. Na ce Albani ya zo Bauchi bai sanar da ni ya zo ba, bai zo gidana ba, kuma a masallacin da aka kore ni a gurin, har kotu an kai ni, har CID an kai ni, har gidan sarki an kai ni, bai har an tsare na kai wannan masallaci kwana 10. Albani a ce ya zo yana darasi a wurin, ga speaker sai yana ji cikin gidana, bai zo ba, me faru ne? Sai ce to bari zuwa masa idanun gani. Na ce ai da ya gaya mu ni ma zan je gurin, ai da ni bai fa ga shi nan kana kuna kallon su daga wannan kuka leƙa ga masallacin, ga ku leƙa daga wanda za ku ga masallacin na transformer.
Na ce, "What happened? Me ya faru ne?" Na ce, "Mai yiwa Izala ta yi tsiyan nata." Shi kenan na zuba idanu. Daga nan ya tashi ya je Gwallaga, na mai muhadara kwanansa 2. Ran na uku zai tafi, sai ya zo shi. Allah ji ga Albani. Da ya zo muka gaisa, na ce, "Malam, me ya faru ne? Na ji kaman kai wazi da su ba." Ya ce, "Ni ne malam." Na ce, "Ya kai baka sanar da ni ba?" Sai ya so sake ce, "Malam, Allah ya gafarta mana kawai." Ya ce, "Akwai magana, malam." Na ce, "A matsayinka na malami, ka san ba abin da shi tsakaninmu da kai. Ya kamata wani a ce ka zo jikin gidana baka sanar da ni ba, ko in zo maka sannu da zuwa in albarkaci abu, ka ce ba komai." Sai sake so ka ce, "Malam, Allah dai gafarta mana." Na ce, "To, Allah ya gafarta maka, Albani." Billahi alladhi la ilaha illa huwa, sharrin ƙungiya ne, sharrin ƙungiya ne, sharrin ƙungiya ne. To Abubakar Giro, barin dawo kan topic ɗina. Shekara 25 da suka wuce, lokacin na dawo daga Madina, lokacin ƙungiyar Izala tana tsakiyar faɗa da ni, saboda ina da'awa ba ƙarƙashin ta ba. A'a, Abubakar Giro sai ya zo wata walima ta ɗalibi na, ɗalibin nawa ne kuma yana iddi'a'in haka, sai ya aure, sai je gayyato shi, ba nan faɗi sunansa ba, ai kun san shi. Sai je gayyato Sheikh Abubakar Giro ya zo ya masa walima. Aka zo aka yi walima. Bawan Allah nan shi ma ya yi karatunsa, ya yi komai, sai aka kira shi gefe, aka cusa masa abubuwa na ƙarairayi game da ni. Ya yi kaza, na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza, duk ƙarairayi ne. Maimakon shi ya yi bincike, bai yi ba, kawai sai zo ya bayyana su a wajen karatun, kowa ya ji. Ce inna lillahi, aka kawo mini. To da aka kawo mun na ji, sai na bi karatuttukansa da ya a baya, ko gane ba ne, sai na dinga ɗauko ɗaya bayan ɗaya. Sai ce, "To, idan ka ce mun kaza, kai ma ga abin da ka faɗa. In ka ce mun kaza, kai ma ga abin da ka faɗa, in dai akan ƙungiya ce." Kun san da ce muku dama abin da ke tsakaninmu da shi ƙungiya ne, kuma ƙungiyar ta sa mu martani din. To shikenan, Allah da iko, da na yi wannan kasat ya na aika masa, ce a kai masa ya ji. Bayan da aka kai masa ya ji, nan ne ma nake gane cewa don Allah yake yi. Sai ya zo Darazau, wata muhadara cikin Darazau na local government. Da ya yi karatu, ya karatu, sai ce, "Kai, Allahu akbar." Ya ce, "Wallahi an haɗa ni faɗa da ɗan uwana ahalus sunna, Malam Idris." Ya ce, "Allah ka gafarta mini." Ya ce, "An haɗa ni faɗa da ɗan uwana ahalus sunna, Malam Idris." Ashe ya yi bincike. Kaga in ba dan don Allah yake yi ba, zai da ya yi kuskure? Wala abin da Abubakar Giro kenan. Aka kawo mun na ji, na ce, "To, da ni da shi duka Allah ya gafarta mana." A mun yi magana da yaronsa, ɗalibinsa kai, Bashir Argungun, wadda cikin matasan suna suke ƙoƙari a social media, Malam Bashir Ali menene Umar me Argungun. Mun yi magana da shi, ya ce, "Wallahi malam, mun yi magana da Sheikh Abubakar Girau, ya ce mini dai zo Bauchi a juma'an ta ƙarshe ɗin nan da aka sako ni, wannan juma'a, juma'an ta wuce ɗin nan." Ya ce, "Mun shirya da ni da shi." Ya ce shi ya zo wurinka kuma ya yi muhadara a nan. Ya ce amma ba zai sanar da ni ba, sai dai in gan shi kwatsam kawai, kamar yadda su Bafa Hotor suka yi, kawai na gansu a nan. Ya ce, "Malam, ranar juma'an za mu taso da yamma mu zo Kano mu kwana ko ina ne." Ya ce sai muka ji an sako ka, kana kurkuku lokacin da aka sako ka. Ya ce bayan kwana 2 za mu zo, sai aka ce mana ka mai tafiya ba kama ƙasan. Ce dalilin kenan da Sheikh Abubakar Giro Argungu ya rasu bai zo wannan guri ba. Ya ce kullum yana mun taɗin kai, yana ce kai ahlus sunna ne, dan uwa ne. Kaga yana nuna maka ƙungiyar da yake ciki shi ba ƙungiya ne wanda ke ta'assubanci da ita ba. Bai hana ya yi adalci ma wadda bai cikin ƙungiya ba. Bai hana ba, bai hana ba, bai hana ba, bai hana ya adalci ba. Saboda hakan nan ina yi masa kyakkyawan zato cewa yana yayi abubuwansa don Allah, kuma iyakan fahimtarsa yayi, to Allah ya gafarta masa, Allah ya gafarta masa kurakuransa, Allah ya sa aljanna ce makomarsa. Mu ma kuma Allah ya gafarta mana kurakuranmu, Allah ya ji kanmu, Allah ya sa aljanna ne makomanmu. Wato rasuwan da ya yi kamar mautul fuji'a ne. Mautul fuji'a kuma hutu ne ga mumini. Hutu ne menene? Ga mumini. Yana cikin fitinan duniya, ɓacin rai kaza kaza, kawai sai mutuwa, Allah ya turo mata da ke he aljanna ya huta. Saboda haka muna fa, amma mautul fuji'a ga fajirai kuma tashin hankali ne, don ba su samu daman hutu tuba ba, ba su samu daman gyarawa ba, kwatsam sai ka ji sun mutu, sai wuta. Allah ka tsare mu. Wallahi wannan aya da yake cikin suratul Ahzabi ne, ina jin ina siffanta ta da Giro, inda Allah yake cewa minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alaihi wa minhum man qada nahaba wa minhum man menene wa minhum man yantazir wa ma baddalu tabdila. Wallahi wannan aya, domin tun da ya fara wannan da'awa bai tsaya ba, daram ya yi istikama, bai saba ba, wa ma baddalu tabdila, bai saba ba. Tauhidin nan dai, tauhidin nan dai, har Allah ya ɗauki rayuwarsa. Kaga wani abun farin ciki ne. Amma akwai waɗanda sun kasa, ko da sun kasa abokan karantarwarsa. Misali dan baku misali, akwai wani a Kaduna dan gungun, haka suke yawo da su suke wa'azi. Shi ya canja, ƙarshen ta ma bai dama da hadisi ba yanzu. Usman dan gungu bai dama ba, amma duk tafiye-tafiyen da ake da shi suke, ni na sani. Amma kaga wannan ya canja, amma Abubakar Giro bai canja ba, yana nan dai har Allah ya kawo rayuwarsa. Kuma ina jin insha Allah ba zai shiga cikin kad baddalu wa gayyaru ba, ba daka. Allah ya gafarta masa, Allah ya kyautata ta mu kuma, Allah ya sa ya bar baya. Na wallahi kamar yadda na faɗa, ina masa kyakkyawan zato, abubuwan da yake don Allah yake, da ikhlasi yake. Kuma kowa ya yi kuskure, muna fata Allah ya gafarta masa saboda iyakan fahimtarsa kenan. Kamar yadda na faɗa, in kai abu iyakan fahimtanka don Allah sai aka samu kuskure, wallahi Allah dai gafarta maka. Abinda Allah bai yarda da shi ne ganganci da son zuciya da ra'ayi, ta wannan kan babu, babu, babu. Saboda kamar yadda na gaya muku, bambance-bambance da na sani tsakanin su suke, amma wajen dogewa kan tauhidi ina ganin ƙoƙarinsa, kira zuwa ga sunna ina ga ƙoƙarinsa, ƙoƙarin kyautata ikhlasi na ga ƙoƙarinsa, na ga ƙoƙarinsa. Waɗannan majal ne nake ganin kamar Allah sa mu yi muwafaka da shi a waɗannan wuraren da na ambata. Kira zuwa ga tauhidi, kira zuwa ga sunna, yi don Allah da ikhlasi da dogewa, ba kaucewa, ba ja, har mutuwa ta zo ta ɗauke mu. Wa abudu rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin. Allah ce ka ci gaba da bautan ubangijinka, ya kai mutum ko ya kai manzon Allah ko ya kai mumini, hatta mutuwa ta zo ta same ka. To Allah ya sa mutuwa ta same mu na kan wannan tauhidi, ba mu canja ba. Yawa. Me zai tabbatar muku da abun da na faɗa na malam cewa yana yi don Allah ne? Ba na faɗi ɗaya ba da ya kuskuren sai ya dawo. To bar ku ga abu na biyu. Wannan matsala ta taso kan tauhidi tawa har aka kai ni kurkuku, har ma waɗansu za su shigo ciki, na ce in sun shigo Allah ya isa. Wallahi da Abubakar Giro ne ya shigo da ba ce Allah ya isa ba. Kun san abin da ya sa ba ce Allah ya isa ban da shi ne? Kyakkyawan fahimtar da na yi masa. Wannan matsala ta taso, 'yan bidiya suka yi mun sharri, suka ce na zagi manzon Allah. Wallahi ko Rasul Jarima ya san ban zagi manzon Allah ba, wallahi ya sani. Gwamnan Bauchi ya san ban zagi manzon Allah ba. 'Yan ɗariƙun Bauchi sun san ban zagi manzon Allah ba. Rayuwa na fita yi kusan ƙarewa ne duk kira ga abi manzon Allah, amma aka canja magana ɗin nan. Har aka samu wasu malaman izala suka yi banga-banga, kai wasu ma cewa suka yi lokaci ya yi damu rama, ai mu ma bai bar mu ba. Lokaci ya yi damu rama, damu karya shi. Amma bari ku ji Abubakar Giro abin da ya faɗa, bari ku ji, bari samu ku ji.
Yana da kyau musulmi su fahimci Annabi sallallahu alaihi wasallam bawa ne na Allah. Sheikh Idris Bauchi ya yi magana, sun tashi Bauchi an yi mai ca, sun yi sa'a gwamnatin Bauchi ba gwamnati ce ta sunna ba. Don haka kawai an yi mai ca, wai za a yi lalabo a yi mai hukunci abin nan kamar yadda wani na Kano ya faɗa. Magana ai ba ɗaya ba ne, wannan babin tauhidi yake magana, wannan babin aƙida yake magana.
Kun ji abin da ya faɗa? Shi bai ce bari tunda Malam Idris ya taɓa min raddi yanzu lokaci yayi bari in rama mu karya, shi bai faɗi haka ba. Ku duba fa, bari sake samu ku ji abin da ya faɗa.
Yana da kyau musulmi su fahimci Annabi sallallahu alaihi wasallam bawa ne na Allah. Sheikh Idris Bauchi ya yi magana, sun tashi Bauchi an yi mai ca, sun yi sa'a gwamnatin Bauchi ba gwamnati ce ta sunna ba. Don haka kawai an yi mai ca, wai za a yi lalabo a yi mai hukunci abin nan kamar yadda wani na Kano ya faɗa. Magana ai ba ɗaya ba ne, wannan babin tauhidi yake magana, wannan babin aƙida yake magana.
Ku nemi cikakken kasa ɗin na ɗan ya muku maganarsa ne ku ji. A duk cikin malamai za shi ne wanda ya fito ƙarara ya nuna abin da na faɗa daidai ne, ba kwane-kwane, ba magana ce a usulubi ne bai yi ba. Ƙarara ya ce abu ne na aƙida na tauhidi, ana so ne mene a kashe da'awata. Kuma ku tuna ba na taɓa masa raddi ba, ni kai na ce raddin yayi zafi, amma bai ce yanzu lokaci yayi bari mu rama, mu ma ai bai bar mu ba, bari mu karya shi, bai haka ba. Kaga ya nuna maka dan Allah yake. Amma sauran fa da haɗin bakin su ma aka kama ni, da haɗin bakin su, duk abin da aka yi da haɗin bakin su, duk na san komai. To ina muku albishir, wallahi insha Allahu duk wanda ya ci naira ɗaya tak da gwamnati ta bashi saboda matsala na, wallahi ya ci guba, wallahi ya ci guba, wallahi ya ci guba. Naira ɗaya ka ci akan matsala ta da aka siyasantar da manzon Allah, don siyasantar da shi aka yi. Allah dai bar abun a siyasantar da manzon Allah, ba a zage shi ba ku ce an zage shi. Alhali abin da ya sa kuka kama ni kun san dalili, ba maganan manzon Allah ba ne, amma kuka mai da manzon Allah siyasa. Allah ya bar ku har aka ɗauki kuɗi ana babbewa mutane kan cewa Ka rufe can? Wutan bai zo ba ne? Ka je ka ɗan taɓa wayan daga can. To akwai babban, me yasa ba ku tayar ba to dama tun ai akwai zafi ma da kun tada babban mana.
Ta da babban mana ko? Ku je ku ta da babban ma tunda akwai mai a ciki, da a samu fanka ma ai. Ku ta da babban. Malam Suleiman, da Allah ku tare da babban kawai.
Arama. Arama. Na ce batir ɗinka yana kusa, a tada babban, ko ba mai ne?
Tuna da ne ya ce ya siyo mai ɗin sa tun wancan satin. Akwai mai.
Ku yi haƙuri ko?
Bai kawo ba.
Bari in je ni.
Bai kawo ba. Bai kawo ba.
Na'am, a yi haƙuri, an ɗan samu yankewan wuta ne, kuma janareton nan ya zanto baya kawo wuta. Kamar yadda nake faɗa cewa a siyasantar da manzon Allah, kuna jin Allah zai bari? In za ku yi siyasan ku, ku yi siyasan kuma da me ne shigowa da manzon Allah ciki? Ai wannan walakanta manzon Allah ne ma, rena shi ne ma ka sako da manzon Allah cikin wannan matsala, cewa an zage shi. A'a. Wallahi ina kamar da na gaya muku, wanda ya ci naira ɗaya akan wannan matsala tawa ko ya taimaka, wallahi ya ci guba, kuma za ku gani. Sha Allah ya ci guba. Allah ya sauwaka. Allah ya sauwaka. Allah Ya daidaitar da mu kan bin sunna, ya sa kuma mu yi abu da ikhlasi don Allah. Ba daidai ne don na saba maka ko ka saba mun ba, na yi amfani da wata dama in cutar da kai, ko kai kai amfani da wata dama ka cutar da ni, kuma ka san wannan abun ba daidai ba ne. Kowa ya san sharri aka yi mini, kuma sun daɗe suna bi na suka yi sharri na 'yan ɗariku ne, sun daɗe suna bi, kun ka zo ka taimaka musu, kuma kuna yadda ku ahli sunna ne, saboda wani kurji da yake zuciyanku game da ni, kurji ya ƙi warkewa saboda ƙungiya da ƙungiyanci, ta'ifiya, hizbiya, har ku taimaka. Ka Allahul musta'an. Allahumma lakal hamdu wash shukr wa ilaykal mushtaka wa antal musta'an wala hawla wala quwwata illa billah. A siyasantar da manzon Allah, da manzon Allah da ku siyasa. Wallahi na tausaya ma wanda suke wannan abu, wallahi na tausaya musu, wallahi ko ba daɗe ko ba jima sai Allah ya kama su. Manzo Allah ya fi ƙarfin ayi siyasa da shi, wallahi ya wuce wannan, wallahi manzo Allah ya wuce wannan. Mutum ya ƙara rayuwarsa gaba ɗaya bai da wani shehi ko wani waliyi ko khutubi, iyaka kawai ce yake abi sunna abi sunna, yana faɗa da bid'a, amma ku zo ku ce wai ya zagi annabi, ya yi sul adab kawai don an ce iyaka na abudu wa iyaka nasta'inu. Ba ma neman taimakon Inyasi, ba ma neman taimakon Tijjani, ba ma neman taimakon Abdulkadiri, ba ma neman taimakon Shehu Dan Fodiyo. Muka ce ko na manzon Allah ba ma nema mu shiga musiba. Shine zagin, shine zagin. Duk Qur'ani me yake karantarwa, duk hadisai me suke karantarwa. Ku siyasantar da manzon Allah har ku sa kai mutum kurkuku don zalunci, don zalunci. To wannan aƙida wallahi ba gudu, ba ja da baya, ba sassauci, muna na kanta daram daram. Sai dai mu ce mutu bi gaizukun, ku mutu da haushinku, kuma duk abin da ku yi ku je ku yi, kar ku saurara, kar ku saurara, ku ci gaba da yi. Amma wallahi ina muku albishir, mummunan albishir, inna rabbaka labil mirsad. Lokaci ake jira kawai, it's a matter of time, lokaci ake jira. Amma wallahi ni ina da yaƙinin duk wanda yake da hannu cikin wannan abu Allah ba zai bar shi ba. Ya Allah, ba ƙaramin laifi ba ne a siyasantar da manzon Allah. Allah ba ƙaramin laifi, ko kun ɗauki laifin ƙarami ne, Allah ba ƙaramin laifi ba ne, Allah ba ƙaramin laifi ba ne. Yana cikin irin laifukan da Allah bai yafi a kansu. Ka walakanta annabi dan wata manufa taka, ka ɓoye baƙi ka fito da fari, ka ɓoye baƙi ka fito da fari, farin nan kuma ka ce shine wancan baƙin. Haba haba, ina an yi kuskure babba, Allah an yi kuskure babba. Sai sa Sheikh Abubakar Giro Argungu, Allah ya saka masa. Wala nuzaki ala Allahi ahad, ba da mu tsarkake, duka mu masu kuskure ne, amma wala iyakan zaton da nake masa kyakkyawan zato, wallahi don Allah yake. Allah la abin da nake masa zato kenan. Da haka Allah ya gafarta masa, Allah ya masa rahama, Allah ya sa mutuwa ta zama hutu a gare shi. Mu kuma Allah ya ba mu istiqama da tsayuwa akan digadiganmu, kada wata barazana ko tsoratarwa ta girgiza mu ta mai da mu baya. In mun yi haka ba mu ci jarrabawa ba, wallahi ba mu ci jarrabawa ba. Annabawa an jarrabe su, manzanni an jarrabe su. Wa kazalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwan min al-mujrimin. Allah ya ce ya sanya mu kowane annabi sai ya sanya masa yana da abokin gaba da cikin mujrimai. Kowane annabi yana da wanda yake gaba da shi cikin mujrimai, kowane annabi. To idan annabawa an saka musu abokan gaba cikin mujrimai, to mu kuma suwa? Mu suwa? Me kuda balle romansa?
Kuda balle romansa. Kawai abin da ake buƙata mu yi haƙuri kawai. Mu yi haƙuri. Yau in kai ne, gobe ba kai ba ne. Wata rana sai labari. Yau da gobe kawai ta ishi mutum ka kalle. Yau da gobe kawai ta ishi mutum. Yau da gobe. Yau ka kwana ka tashi lafiya, gobe ka tashi ba lafiya. Yau kana cin abinci kana sha, gobe ka tashi abinci ma ya sa ma a baki. Eh? Kana wanka kana sa mai, to gobe sai an ma wankan ma. Haba. Amma dan adam duk da kawai bai ishe shi darasi ba, sai yayi sharri, sai yayi sharri, sai yayi makirci masu addini, yayi makirci masu addini. Allah ya sawwaka. Wani bismillah. Alaikum assalam.
Hujja da yake sa idan mutum ya mutu ba za a mai sallah a cikin lokaci ba, sai a ɗauki kamar awanni ko kwanaki kafin a kai shi makabarta.
Wallahi wannan kuskure ne, na sha faɗa. Manzo Allah ce idan mutum ya rasu ku yi gaggawan burne shi. Idan mutumin kirki ne kuna gabatar da shi ne zuwa ga alheri. In mutumin banza ne kun rabu da shi, kun huta da sharrinsa. Sai mutum ya rasu a ƙi kai shi ba bisa darura ba, wai ana jiran wane ya zo, wane ya zo, wane ya zo, wane ya zo, ba daidai ba ne. In ka ga an yi jinkirin gawon mutum ba abun ne shi ba, ya bisa darura. Daruran daga ciki shine ya zanto la'alla ya yi wasiya ma wani wanda dai masa sallah, wannan mai wasiyan kuma bai iso da wuri ba, aka tsaya ana jiransa, ana shi kenan babu laifi. Na biyu, idan an binne shi akwai fitina da data taso sakamakon gaggawan binne shi, sai a yi jinkiri. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya rasu ana buƙatan khalifansa shi zai masa sallah. To lokacin ko ba zabi khalifa ba, ba zabi khalifa ba. Dalilin da yasa kenan aka yi jinkirin binne manzo Allah har kwana nawa? Kwana 3. Ana jira a zabi khalifa wanda zai maye shi ya masa sallah. Daga sai da aka zabi Abubakar Siddiq tukuna ya zo ya masa sallah. To irin wannan in ana ga cewa idan an binne mutum wata fitina ta taso, to babu laifi ai jinkiri. Amma haka kawai don son tara jama'a, don son sai wani babba ya zo sallar janazarsa a jinkirta, wannan kuskure ne, ya saba ma koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya saba. Na'am, wani alaikum salam.
Malam, kafin shi marigayi wannan bayani na rasu
Eh, me kace? Ba na jin ka.
Yace kafin shi marigayi Allah masa rasuwa har a wannan magana da ya wanda ka saka, akwai wasu ɗalibai da suke birnin Kebbi da suke son jami'a ta Bauchi.
Eh.
Yace ya sha musu bayanin cewa wajibi ne ma akan malamai akan wani abu da ya shafi aƙida fito su yi bayani, in ma ba su yi a majalisin su ba su je da kansu.
Eh. Eh. Kun ji? Yana maganci Abubakar Girau ne. Ya faɗa wa ɗaliban jami'a ya ce wannan abin da ta taso na Malam Idris, kowa da kowa ya tashi ya ba da goyon baya, aƙida ce, tauhidi ne. Ya ce in mutum bai zo da kansa ba, to duk inda yake ba da taimako. To amma wasu ina ba su yi haka ba, Allah ba su yi haka ba. In kuma ka ga cewan kai lokaci ya yi da za ka taimaka a kauda ni, to wallahi an kauda ni kai ma an kauda kai. In an kauda ni an kauda kai. Yanzu ku duba ba abin da 'yan ɗariƙu suke yi, saboda hujjansu ya ƙare. Kawai yanzu abin da suke so shine a samu wani matsayar da za a ce kar ka yi magana kan ɗariƙa, kar ka yi magana kan shehunansu, su ma kasu taba ku kai maka taba. Abin da suke so kenan gwamnati sai haka. Abin da suke nema kenan, cewa son samu mai a yi doka, kar ka kira sunan Inyas, kar ka kira sunan Tijjani, a bar musu shehunansu, su ma sai su bar ku. Ah, kuna mamaki? A nan Bauchi, a nan Bauchi, me ya faru kan matsalar Maulidi? 'Yan ɗariƙun Bauchi ne suka tashi suka je duk kafafen watsa labarai na gwamnati da talabijin da rediyo, suka ce suna son a yi doka, in ba a yi doka ba ma ku ma'aikatan jarida ku ɗabbaka wannan.
Shine duk wanda zai soki maulidi kar a bashi dama. Sai suka ce musu, a ai kiristoci ma ba duka ne suke yin Kirsimas ba, amma ba za ka ji an bai wani dama yana sukan Kirsimas ba, shiru. To mu ma muna son duk wanda zai soki Kirsimas kar a bashi dama. Sai za kuka ji duk gidajen rediyon Bauchi inda aka soki maulidi ba za baka dama ba, ba za baka dama ba, saboda abin da suka yi cewa a hana magana a kai, a hana. To yanzu idan aka kai matsayin cewa ga wata bid'a ta bayyana, aka ce ahli sunna an hana su magana a kai, don Allah an rufe bakin kowa ko ba rufe ba? Ko an rufe nasu ko ba rufe ba? Ai yanzu ga yan izala nan su je soki maulidi mana gidan rediyon Bauchi, in sun isa su je man soka kai, ko na fura su je da ba su. Oh, ashe in an karya ni kuma an karya ku, in an kashe dawa na an kashe taku, ko kun ki ko kun so. To yanzu abin da yan dariƙu suke so da son samu gwamnati ta yi, duk wani mai karatu ko a majalisa ko rediyo ko wajen sadar da zumunta, kare dai ya yi magana kan Inyasi, kare magana kan Tijjani, duk wani shehi kar ka yi magana kansa, shikenan sun sha, su ci gaba da ɓadda mutane ta ƙasa, ko kuma hana ku magana. To an zo wurin kenan, dama inda suke so a zo kenan, eh, an zo gurin, haka suke so a zo. To mu ko da a zo wannan matsayin gara mu mutu, wala da a zo wannan matsayin ba, wala gara mu mutu. In mun mutu muna da uzuri wurin Allah, amma muna na ana bidiya, ana shirka, ana kafurci, dan maja, dan interfaith, me shiru dan wata haɗaka ta banza. Har na ji wani malami a Kano yana faɗa abun kunya, wai malamin sunna, yana cewa wallahi su abin da yasa ba sa wannan hayaniyan, ba sa karanta Jawahirul Ma'ani wa mutane su faɗi barnar da ke ciki, saboda kara ne suke yi. Kuma ɗaya da shi almajiran Malam Jafar ne ma ke wannan magana. Kara, kara wa bidiya, kara ma shirka, kara, kara. Ku koma ga kasa ɗin nan, gashi na yana yau. Ya ce wallahi saboda kara ne, amma in an matsa musu, wai sai an matsa musu, wai za su fito su ma suka karanta Jawahirul Ma'ani suna faɗa abin da ke ciki, wai in an matsa musu. Yana mai da raddi ne wani malamin ɗariƙa da ya zazzagi Malam Jafar. Ko gane ba ne? Ai ba Malam Jafar kaɗai ya yi masa shari ba, ni ba mun ba. Ai tare haɗa mu da Malam Jafar ɗin ya shi wannan malam, ko ba tare ba ne? Amma waɗansu ma saboda su ma ɗan dafin ƙungiyanci ya shafe su, idan suka zo sai su kare Malam Jafar kawai, su sa iya na Malam Jafar, amma ni ban tare da su. Haka a bana ji ai duk na bi su an turo mu. Ni kan aboci nake, ni ba dan ƙungiyar su ba ne, ni ban tare da su. Yanzu wanda suke karewa kawai Malam Jafar. Inna lillahi. Kuma alhali wannan wanda ya abu tare lokaci guda da na Malam Jafar din da nawa, ya ce wai na ce duk wani taimakon manzon Allah bana so. Ba ka gaya mun ba yanzu ni na ce duk taimakon manzon Allah bana so, haka na faɗa? Haka na faɗa? Ba ga kasa ɗina ba, na ce idan babana zai ceto bana son ceton babana, na manzon Allah nake so. Na ce idan uwata mahaifiyata zai ceto bana son nata, na manzon Allah nake so. Shi nake so ya taimake ni ya cece ni ran tashin kiyama. Amma kaga wanda ya fito ya ce a ai na ce duk wani taimako in na manzon Allah ne bana so. Amma suka ji abin suka yi gom abun su a wurin. Ce duk inda nake yawo ina yawo da makami. A to ina da lasisi laifi ne? Laifi ne? Laifi ne? Idan na sayi bindiga an bani lasisi bisa doka na yawo da ita, laifi ne? A ƙur'anance laifi ne? Waye dulahu masata'atun min quwwa, Allah ce ku yi tanadi, to ina tanadi laifi ne? Amma abin tambaya, in na yawo da makamin, wa na taba harba, wa na taba kashewa? Kun ga dai yana dan dariƙa ne, ga gidansa yana kallo jikin masallacin nan, ga gidan nan dan dariƙa ne na Tijjaniya. Ku tambaye shi, na taɓa kai masa hari? Ga dai gidansa yana kallon masallacin nan, ga gidan dan dariƙa ne, bai kuma taɓa sa kafansa a masallacin nan ba. Na taɓa masa sharri? Ko matansa ko iyalansa? Inda ni dan ta'adda ne, ai ga inda ya kamata ga dan dariƙa shi kamata in fara da shi, in kawar da shi. Amma na taɓa masa? Ga dai shi gashi nan, da ya zo da waƙe-waƙensa na maulidi ya shiga kuma ya fito mu gaisa. Haƙƙin makwabtaka, mu hira da shi.
To in ni ma dan ta'adda ne, kuma kuna yan dariƙa kuna ce mun ni dan ta'adda ne, to ai ga dan uwanku sai in fara da shi. Wato mutane ba su da adalci ne. Da yadda mu muke musu adalci da suna mana haka da an zauna lafiya. To su din ma in ba su yawo da makamin ma ai akwai dalili. Na farko sun san cewa mu ba za mu kai musu hari ba, mu yadda mu kare kanmu, amma ba mu kai hari ba. Amma ni sau nawa kai mun hari? A nan masallacin an kai mun hari, a Gombe an kai mun hari, a Gwaran Bauchi an kai mun hari, a tashan Babi an kai mun hari. Sunusi Alaran ma ce in an gaggawa na maka a tambayi kowa shine, ko ba haka ba ne? To mu ma wa muka taba kaiwa hari? Wa muka taba kaiwa? Saboda ka sai sa shehunan ku ba su tafiya da bindiga, saboda su ba wanda ya damu da su, sun san mu ba yan ta'adda ba ne. Amma da sun san da mu kai musu hari, su ma da sun yi irin nawan. Amma ka gani na tashar Allah sauwaka. Na malam a Lawan Turam, Allah saka masa. A Lawan Turam ya yi adalci, naji yawa ya ba da kariya wa malam Jafar, ni ma ya ba ni kariya ta ɓangare na, ya nuna abin da aka faɗa sharri ne. Malam Lawan Turam kaga shi ma cikin wanda muke masa kyakkyawan zato don Allah yake yi, muna masa kyakkyawan zato. Amma waɗansu a kai ka ce ma ni ba a yi magana ta ba ma, balle ma su kare su wanda suka sani kawai malamin su malam Jafar, ni ba malamin su ba ne. In an mun sharri ma yayi daidai, in an mun kazafi ma yayi daidai, ba ruwansu. Kai wani ma da ya zo sa dan iya sai ya saka wannan malamin da ya mana sharri din ko ya mana kazafi, sai ya sa iya dan nasa kawai git sai ya yanke, bai bari ma aka ji ni abin da ya faɗa kaina ba, don ya san ba zai ba da kariya kaina ba. Yanzu wannan ina za mu je da irin wannan ƙungiya da ƙungiyanci ta asubanci? Ina da mu je wannan ta'assubanci? Me irin wannan kace wai don Allah yake yi? Don Allah yana da alamu. Ko na saba maka ko ka saba mu, bai kamata in ki maka adalci ba. Wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Sabanin ku da mutane ko kiyabe kai hana ku musu adalci. Amma wasu ina har yanzu wasu inda da'awar ta sa gaba ba. Su suna ga cewa su kaɗai sun isar, ba su buƙatar namu, ba su buƙatar na wancan. Ina ƙarya kake, musulunci faɗinsa ya wuce wannan. Musulunci yana son kowa ya ba da nasa taimako inda zai iya. Kowane ɓangare za ka iya ka bayar. Kai ɗan jarida ne, kai ɗan sanda ne, kai police ne, kai ɗan kasuwa ne, immigration ne, custom ne, wa kowa zai iya ba da nasa taimakon, kuma in yayi da kilasi Allah ya karɓa. Musulunci faɗi yake da shi. Na'am.
To malam, ni mutane suna bani mamaki.
Mutane suna baka mamaki.
Ba sa duba baya, ba sa duba gaba.
Ba sa duba baya, ba sa duba gaba. Me yasa kace haka?
Malam, tun da aka kafa duniya ba wanda ya taɓa faɗa da gaskiya ya ci nasara.
Wannan haka ne.
Amma mutane wallahi malam.
A to ai mutane kamar da ka faɗa ba sa koyan darasi. Kamar da yake cewa ba wanda ya taɓa faɗa da gaskiya ci nasara, ba taɓa samu ba. Illa iyaka sai dai a masa jinkiri, istidraji na ɗan wani lokaci yadda zai ƙara laifi a ji daɗin kama shi. Amma ba wanda ya taɓa faɗa da gaskiya ci nasara. Allah ba suna ce na ce masa in yau kai ne gobe ba kai ba ne. Na'am.
To da wannan kadiyar ta taso malam,
Da wannan matsalar ta taso, wannan kadiya din ta taso.
wasu saboda tsabar kungiyanci da kiyayya ya rufe musu ido.
Eh, kungiyanci da kiyayya ya rufe musu idanu.
Sai su zo su yi magana su yaɗa a duniya, ba su ji ainihin abin da ka faɗa.
Ba su ji ba ma, yi mana. Da yawa a ai wani in ka je na magana, wani in ka je na magana to wallahi bai ma saurari, bai ma ji ma mai na faɗa ba. Kawai a bakin mutane ya je zo ke ɗorawa, har yana kuma mai da raddi, bai ji ba. Don zaka ji ya ƙara mini abubuwan da ni ban ma faɗa ba.
Malam, a duniya kana neman wahalalle, samu wanda zai faɗa da mutumin da manufansa gaskiya ne.
Eh.
Da suka faɗa
Ah, yanzu daga cikin wanda suka yi magana wanda ke kira shi malin sunna, buɗan bakin sai ya ce wai malin ya ce ko manzo Allah ma, ko ceton manzo Allah ma bai so. Da ala cikin audio na bidiyo haka yake. Kaga bai saurara ba. Da ya saurara ya ji abin da na faɗa, da bai wannan ƙaryan ba. Bai saurara ba. Kawai ƙiyayya da ƙungiya da ƙungiyance sai wannan magana. Gashi daga baya zo yana jin kunya. Na kira wayarsa ma ya yadda mu tattauna ma ya ƙi. In tambaye shi ce masa, ina ne nace maka ban son ceton manzo Allah, ina na faɗa? Amma kai yazo ya faɗa. Haka ne, haka ne abin da ka faɗa. Amma ba komai. Na'am. Alaikum salam.
Ana ko wata ƙa'ida da ka bayar wanda kace in dai mutum ya karanta littafi in da ka masa raddi ko da ka yi
Eh. Eh.
Eh.
Ba laifi za ka iya ɗaukan abin da ya faɗa saboda yana nuna wa duniya ga manufarsa ko ga aƙidarsa.
Gaskiya ne.
Kaga shi wancan da yake wai yanzu zai buɗe littafin Jawahirul Ma'ani.
Eh.
Ina ga bai san da wannan ka'idan ba ne a sai yanzu.
To dama idan mutum ya yi rubutu, yanzu abubuwan da ake ba kan yan ɗariƙo, ai a rubuce ke, ba ƙazafi ake musu ba, ba sharri ake musu ba, ba yarfe ake ba, abu ne a littafi a karanta. To me laifin wanda ya karanta? In ba ku son a karanta, duk ku kama ku kona. Irin su Ibadatul Ahmadiyya, irin ya Kutusul Farida, irin su Jawahirul Ma'ani, ko da ke mu muna ce mata Jawahirul Ma'asi fi Bulugul Ma'asi, Jawahirul Ma'asi fi Bulugul Ma'asi. Ka san su suna ce mata bulugul Jawahirul Ma'ani fi Bulugul Ma'ani, a ma'asi dai. Ku kona ta. In babu abin da za mu karanta, idan muka zo muku kazafi, muka yi shari'a malaman ku, to kun samu abun kama ku ci a waɗannan ba karantarwa suke ba, sharri suke. Amma a littafin ku muke faɗa, a littafin ku ne. To me da ku ce kuma wai a hana faɗa, a hana karantawa, wai matsayin a ku kona su. In ku kona an huta, sai mu ma mu koma irin naku, mu zaɓi inda yake so, mu ma mu nausa sai da kuma zaɓa kuke. Ba duk abin da suke faɗa kanmu ba littafi yake ba, wallahi ba littafi ba ne, kasafi ne kawai da sharri. Wani ɗan ta'adda ne, wani ɗan ta'adda ne, wani ɗan ta'adda ne, wani ya sayi nono ya biya ya kai wa mahaifiyarsa, wanda ya mari ba, duk sharri ne. In ka nemi garin ka rasa, in ka nemi audio wanda aka ce yayi din babu, bidiyonsa babu, a rubuce babu. Ai kaga wannan hayaniya ce. Allah ya sauwa. Ma sagir, bismillah. Alaikum assalam.
Wani shiri na jiya ya ba sha'awa ƙwarai.
Eh. Wani she ya baka sha'awa ko? Me yasa?
Wanda sarkin tsohon sarkin Kano a Sanusi
Eh, tsohon sarkin Kano. Eh.
yake gabatarwa a Prime Minister.
Eh. Eh, na ji dai.
Yana cewa ana zargin yana karanta littafi na
Na Ibn Qayyim Jauziya, eh, yana karanta shi.
yan uwansa yan tarika cewa yana karanta littafin Wahabi.
Yace yan uwansa yan dariƙa. Eh, shi da kansa yake eh suna zargin cewa yana karanta littafin Wahabiye. Eh.
Zai ba su raddi, zai musu raddi.
Shi da kansa Sunusi ya ce ne mai musu da raddi.
Yace na farko shi wannan Ibn Qayyim Jawziya din
Shi na farko wannan Ibn Qayyim Jauziya din.
cewa Wahabi ne, da suke cewa Wahabi ya mutu shekara kusan 600 kafin ma a haifi.
Eh? Da suke cewa Wahabiye ne. Ya mutu shekara 600 da kafin ma a haifi Abdul Wahab. To ai ba shi ba, ai malamin su ma Ibn Taymiyyah yana cewa Wahabi ne. Kai kaga dibgancin su. Wanda kafin a haifi Abdul Wahab, Ibn Taymiyyah ya mutu wajen shekara 700 ma da wani abu, kuma shine ya zama Wahabi.
Yace na biyu kuma ya ce ya kamata duk mutumin da ya faɗi gaskiya, ko da ba ka tare da shi a
Ya faɗi gaskiya, ko baka tare da shi ka karɓa.
ɗariƙarka ko a wani waje ko a ƙungiyarka, kai wannan gaskiyar, don gaskiyar ba tashi bace.
Eh. Eh. Haka ne. Yi.
Yace idan kuma ba ku so, duk wanda ba su karanta karatun da nake na wannan littafin, ya je jawiyar su inda ake karanta da abu da Jawahirul Ma'ani ya saurara.
Jawal Mari. Shikenan magana ta kare. Ka gana ya dace. Allah ya sauwaka. To. To. Bismillah malam, kun dan yawa ne. Alaikum salam.
Ni a tunanina dangane da wanda suke cewa wai kana yawo da bindiga, suna so su kai ma hari ne, suna tsoro.
Eh.
Suna so a fara shirin ka domin su yi don abin da ya rage musu kenan.
Eh. A dama ka kusa mu da riƙe shine kai hari yayi. Amma duk wata muƙabala da duk shirme ne. Me yasa wannan muƙabalar da suka dakatar da ita? Me yasa suka da sun san ba dai yiwu ba. Abin da rage kawai kai harin. To kuma suna ganin sun kai harin za su samu resistance. Za mu yi retaliation, za mu rama. Za mu bari ne? A famani ta da alaikum fa atadu alaihi bi misli ma atada alaikum. Allah ya ce in wani ya muku ganganci ya auka kuma ku auka masa. Wannan tuntune ban ɓoye ba. In suka auka mana da mu auka musu. In sun bar mu mu bar su. Shine kawai. Yawa. Ka bar baban ka ya zauna lafiya ta hanyar barin baban wani ya zauna lafiya. Wannan shine gaskiyar magana. Yawa, yawa. An yi ɗaya, an yi biyu, an yi uku. An kashe Albani a gabanmu, an kashe Malam Jafar a gabanmu, an kashe wani mai shi a gabanmu, ga sun an kashe wani, an kashe wani. Kuma duk haka shikenan mu zauna kawai. Mu zauna kawai. Wannan mu ai mun yaudari kanmu. Awa. Amma in wani ya taba aka yi kare biri jini, to ƴan bayan suka yi samu sauƙi. Ko gane ba ne?
Ai akan yi yaƙi da yan baya masu zuwa. Allah ya sauwaka. Allah ya saka can baya. Alaikum salam. Amin. Amin. Eh. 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 Eh, haka ne, yan a burge kenan. Ka san akwai wanda karantarwarsu a burge ne. Me mutane suke so, me za a yabe su, me za a ce sun iya karantarwa, to shi suke bi. Amma wanda da zai faɗi gaskiya tsagwaranta, to shi wannan fitinanne ne, mai tada hankali ne. Ko ba haka ba ne? Ah, shi kansa Sheikh Abubakar Giro Argungu, ai kun san abin da ya faru da shi, jarraba da shiga lokacin Abacha, wanda ba wanda ya ta zai rai ma, ba da yasa zai rai, kowa sani a gaban ma kai wannan, kowa sani. Ina jin a kurkuku sai da ya kusan shekara guda ma, ina jin ko ya ma fi shekara ko, wanda har ya samu matsala na idanu saboda an tsare shi a wurin da ko rana bai gani wata da watanni. To yaya kenan? Shi ma bai da usulubi ne aka yi masa haka, bai iya karantarwa ba ne. Allah ya sauwaka. Mala Allah ya saka. Mala Abdullahi, bismillah, time.
Malam, da ba dun karantarwa da ake yi ba, da rabin yan Ahlus sunna da yanzu yan bidiya ne.
Eh. Gaskiya ne, wallahi haka ne.
Kuma ta yaya?
Kun ji abin da ba Allah ya faɗa? Yake ce ba dan karantarwa da ake ba, rabin ahli sunna da yanzu duk yan bidiya ne. Wallahi da yan bidiya ne. Saboda yan bidiya ƙasar nan sun shimfiɗa taburmansu, sun zauna, sun kwanta, sun yi bacci a kai, suna holewa, suna ta karantar da mutane tatsuniya ba sunna ba. To da aka zo da farfado da mutane ta hanyar hadisan manzon Allah da sunna da tauhidi, kuma sai suka farka. Ina, too late, sun makara. Allah sunna ta yaɗu, Allah sunna ta yaɗu a ƙasar nan. Sai haƙuri kawai, yan dari uku ya haƙuri kawai, sunna ta yaɗu. Wallahi ku yi haƙuri, Allah ku yi haƙuri, awwa, ku yi haƙuri kawai, Allah ku yi haƙuri, sunna ta yaɗu. Yawwa, na'am.
Misalai guda biyu.
Misalai guda biyu.
Da ofis ofis ɗan bidiya suke bi, suke ce ma manyan ma'aikata su zo a yi musu addu'a. Yau an wayi gari manyan ma'aikata sun dogara ga Allah da azumin Monday da Alhamis.
Wallahi haka ne. Da yake cewa ba da yan ɗariƙu ofis ofis suke bi wajen ma'aikata suna ce ku zo a muku addu'a, ku zo a muku kaza. Amma yau ba su zama su je ofis ɗin ba. Ma'aikacin gwamnati zai yi azuminsa da Alhamis da Litinin ya roƙi Allah. Ba wani magana ɗan 419 da zai zo da dogon carbi da rawani na ƙarya da alkebba tana jan ƙasa, bai ma san addinin ba, ɗibgegge, waya ce shi zai roƙa maka Allah. Kana roƙon Allah, za ka roƙon Allah na zama gwamna, ko za ka roƙa mun Allah in zama ɗan majalisa? Ga ɗanka, ai yana so ba, roƙa masa ya zama mana. Kai rasul jarima, roƙa masa mana, roƙa masa mana. In ya kuma nema, to a bashi mana, tunda ku kuke ba, don Allah a bashi. Tunda mu munkirai ba ma so, to ku ba su ahali. Ala duk ƙarya ne, duk ƙarya ne. Yawa, 419 ne kawai. Allah yana amsa addu'an wanda ya ga dama ne. Allah kafiri zai iya roƙon Allah ya amsa masa, musulmi ya roƙa ya ƙi amsa masa. Fa'alun ne lima yuridu. Haka wani ya sako wata alkyabba da rawani da dogon carbi, ya zo yana cin goro, bakinsa yana motsi, ya ce ya zo maka addu'a. Kori matsiyaci, dan 419 ne, kore shi, kore shi, kar ku ware. Gari ya waye yanzu. Istikara kuma ba yi maka ake ba, kai za ka yi wa kanka. Haka maza Allah ya karantar. Ka yi alola, ka yi sallar nafila raka'a biyu, ka bai ma Allah zaɓi. Ba wani malamin tsubu ko boka da ne ce wai ya gane maka da daddare, ba abin da suke gani, ƙarya ne, ba su gani komai, ƙarya ne. Kanku ya waye. Na ma sai ka zama na time.
Malam, batun hoto ɗin nan yana so ya zama musiba tun farkon rayuwar ɗan adam, kuma ya kasance musiba har yau.
Eh. Eh. Eh.
Yanzu ba abin da ake yi sai a yi hotonsa.
Eh.
Mutane sun mai da hoto kamar wani abu da sun halatta wa kansu. Sai ga wajen a jana'iza da wajen abubuwan da sai ga ɗaukar hoton mutane, malamai ma suna shiga ciki a ɗaukar hoto. Saboda ka zama kamar halal, kamar aikace.
Ah, Malam, hoto kan ba shine farkon fara shirka a ban kasa bauta wani wanda ba Allah ba ne. Karanta sai Buhari mana. Ai hoto ne, amma mutane sun mai da hoto ba komai ba. Yau hoto inda yake taimaka ma zina, ka san yadda hoto yake tona yake taimaka ma zina? Hoto sharrin hoto wanda da kuke tsammani ya wuce wannan. Kai, hoto yana taimaka ma sata ma. Yanzu ka san barayi kafin su yi sata sai sun je sun ɗauki hoton guri tukunna, sai sun ɗauki hoton gurin. Kai, wani ma ana so a masa ta'addanci sai an fake shi a ɗauki hotonsa. Duk abin da ga manzo Allah ya faɗa ya hana, wallahi ku nisance shi, sharri ne. Allah sharri ne. Yau ba za a iya ɗaukan kan wani malami a ɗauki kan wata karuwa a sa hoton wani malami, ko ba haka ba ne? Yau malami yana gidansa zai sake ɗauki hoto da matarsa, matar ta shiga tsirara, ka gani a social media. Inda ba ɗaukan hoton, ina za ka ga wannan? Sharrin hoto ne, sharrin hoto ne. Ma malamai sun ki su kai wa shugabanni ziyara, ha abun alfahari ne ma su fito da manyan riguna sai ana ɗaukan hotunan su ana yaɗa ma duniya. Shi ya gana da shugabawa ne, ya shugaba da shugabawa ne, aya ma sun yi hoto. Ko ba ka suke yi ba ne? Allah sauka, Allah ya sauka. Yana ga alaikum assalam. Amin, amin. Eh, maga eh, Allah ya ji kansa. Eh, na'am. Walima duka aure. Eh. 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 A to ai wannan kuskure ne, Allah ya gafarta masa. Wannan kan ai kalmomin suna da yawa, na san su. Ai yasa idan mutum ya rasu sai da ci Allah ya gafarta masa, ba a tone tone. Na san wannan kalman da ya faɗa, ai wannan kalman kuskure ne. Ka ce wanda ba dan izala ba ne shiga aljanna ba, wannan kuskure ne, kuma ya gyara ai. Eh, da na yi raddi. Eh, da ya zo, eh, akwai wani malamin su ma ka yi faɗa ni kenan abin da ya kama shi ga gaskiya ne. A na ce maka raddin fa yayi zafi, ni ma da na ji zafi. Don lokacin na taɓa irgawa, na ce idan malam ka ce ba mai shiga aljanna sai dan izala, na ce to sabai ba san izala ba, tabi ba sani ba, tabi tabi ba sani ba, sai Imamu Malik ba sani ba, sai Imamu Bukhari, Muslim, to duho ba sani ba, Ibnu Taymiyya ma bai sani ba, Abdullah ma bai santa ba. Da duk in ka ce duk yanzu waɗannan duk yan wuta ne, zaka iya faɗa saboda ba su yi izala ba. A lokacin na mai da raddi mai zafi, to amma alhamdulillah ya gyara, Allah gafarta masa, Allah gafarta masa. Ai za na ce maka yana yi don Allah ne, kuma lokacin ya faɗa ne iyakan fahimtarsa kenan. To kaga yaka masa uzuri. Yawwa, duk inda mutum ya faɗa abu iyakan fahimtarsa kenan, ko da kuskure ne, to insha Allah zai gyara. Yawwa, amma abin da ba a so, son zuciya. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan azima. Amma ba'd, ma'ashar al-muslimin, la nuzakki ala Allahi ahad, walakin nuhsinu zanna bi Sheikh Abi Bakar Giro Argungu, nuhsinu zanna bihi wa nasibuhu min ahli alkhair, wa nas'alu Allah subhanahu wa ta'ala an yaghfira lahu khatayahu wa dhunuba wa an yarhamahu wa an yuwassi'a qabrahu wa an yuhsina madkhalahu wa an takuna aljannatu hiya alma'awahu. Allahumma ghfir lahu warhamhu fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta ya Allah. Allahumma ghfir lahu warhamhu wa tajawaz an sayyi'atihi. Wa nas'aluka Allah an taghfirana khataayana وأن تجعلنا من عبادك الصالحين، وأن تجاوز عن سيئاتنا يا رب العالمين. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، كما قلت آنفا، لا نزكي على الله أحد، ولكن نحسن الظن به. ونعتقد أن أبا بكر جيرو رجلا أو رجل صاحب الإخلاص، ونسأل الله أن يكون كذلك، وأن تكون أعماله الصالحة في ميزان حسناته، وأن يمحو الله ذنوبه، وأن يبدل سيئاته بحسناته. كل بني آدم خطاء، وخير الخطائين توابون. فنسأل الله العفو لنا وله، ونستغفر الله لنا وله، وأن يغفر لنا الله جميعا من الذنوب ومن الخطايا، والله ولي ذلك وهو على ما يشاء قدير. ونسأل الله حسن الخاتمة، وأن نختم بكلمة الشهادة، وأن تكون آخر أيامنا يوم نلقاك، يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. اللهم اغفر لنا وارحمنا، اللهم اغفر لنا وارحمنا، واغفر لموتانا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات. اللهم لا تعذبنا بذنوبنا ولا بذنوب غيرنا. اللهم لا تؤاخذنا بما فعلنا خطأ يا ربنا، وأنت الغفور الرحيم. اللهم اغفر لنا وارحمنا. اللهم إنك عفو وتحب العفو فاعف عنا. اللهم فاعف عنا وتجاوز عن سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم أعزنا بعزة الإسلام وأكرمنا بكرامة الإسلام. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، وانصر عبادك الصالحين، وانصر عبادك المتقين. أقيموا الصلاة.